Son a taimaka min, ciwon ciki nake fama yau shekara ɗaya kenan, har an mun aiki amma na appendix wata 7, amma har yanzu ina fama, an ce ulcer ce, kuma na sha maganin ulcer na Hausa da na Turawa ban daina ba. Da Allah malam a taimaka.
Allah ya sauke. Amma dai akwai abin da nake so mu fahimta. Kusan 'yan zamani ne mu. Amma muka lura da malaman musulunci sai mu gane akwai abubuwa. Kun ga in kun karanta Dala'ilu, za ku ga yana addu'a, yana neman tsari a gurin Allah da hulalud da'i. Hulalud da'i shine cutar da ba ta jin magani. Ba jifa ba ne, ba aljan ba ne, ba kuma haka kurin Allah ya jarrabi mutum. To neman tsari ake a gurin Allah daga ita. To mu yanzu aka je asibiti aka auna aka ce ba a ga komai ba, sai fara cewa jifansa aka yi, magauta ne, wataƙila shaiɗanu ne, kaza kaza, amma cuta ce mai zaman kanta. Allah ya raba mu da ita. Muna raba musulmi da ita. To da yin addu'a sai Allah ya warware ta. Wannan addu'a za ki ci gaba da yi, Allah maɗaukakin sarki ya yaye miki, ya warware miki ita wannan matsala. In ya so in kin ga in kina so, to sai ki wa malama magana. In ki wa malama magana kuma sai ta gaya miki abin da za a yi insha Allah. Assalamu alaikum.
Malam, wannan wata tambaya, malam, wai shi shauki yana sawa tsigar jikin mutum ta dinga tashi. To tana ji tana tashi, to ko shi wannan wani abu ne daban take ji?
A daidai ta faɗa. Tsigar jikin mutum tana tashi ma in yana tsiga abin da yake so, har zuciya ma ga tana bugawa pap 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 pap. A wannan lokacin shi mizanin zuciyar canjawa yake, Allah ya sa masa wani abu. Akwai aljihazul asabi at-ta'adufi, akwai aljihazul asabi diddu ta'adufi. Shine parasympathetic. Wallahi sa idan ana zaune lafiya yanzu duk da muke nan yanzu, shi ɗayan shine yake ƙasa na wani aiki ko damuwa. To sai ta dinga bugawa a cikin minti ɗaya sau 17. Amma da mutum ya ga wani abu da yake so, tsananin so, sai zuciya ta ɗaga, sai ta fara fafat fafat fafat, ko ya firgita ko zai yi wani aiki na ƙarfi, to sai wancan ya canja, sai wannan ya zo. Saboda haka shauƙi yana sawa. Ubangiji yana gaya mana masu tsoron Allah in sun ji ayar Ƙur'ani, iqsha'arrat juluduhum, sai fatar duk sai ta tashi, sai kashin ya tashi. Wannan inda gaske ne ana samun haka, ba wai babban abu ba ne wannan. Ubangiji yana ta faɗa a Ƙur'ani masu tsoronsa wanda in suka ji an karanta aya haka take samun su. Wannan ba komai ba ne. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Amma da wannan ta tambaya ce, malam, yaro na yana bani zakka in kai wa ƴan uwana. To malam, idan na ɗauka zan kai musu, sai nake ɗan ɗaukar kuɗin mota a ciki. Hakan babu laifi? Saka da alheri.
To me yasa ba zai bata da kuɗin motar ba? Ai ba za a ɗiba a ciki ba ai. Ka san sun ce su malaman shari'a, idan zakka ta wajaba a gari, to a garin za ka ba da ita. Shi yasa malam na Kabara yayi wata waƙa yake cewa a kai ta Kano kan ka kai Makkata. A kai ta Kano kan a kai Makkata. In waje zakka ta wajaba Kano, a Kano za ka raba ta. Kar ka ɗauka ka tafi da ita birnin Makka ka ba limamai ka ce za ka yi gwaninta. A'a, a Kano za ka yi. A Kanon ma maƙotanka. Shi yasa za ka ga mutane in sun zo za su caje masu ilimi sai su wanke su. Gidan zakka na Kano, Allah ya ji ƙan shugabannin da suka riƙe. Sai ga mutum ya wanko riga ya zo yana wani toro ko yana tura ƙirji gaba yana hura hanci. Mun zo mu karɓi haƙƙinmu. Wai zakka ce zai su karɓa, sai su tambaye shi daga wace unguwa kake. In ya faɗa sai to masu kuɗin unguwa ko su kawo ba. A ƙa'idar shari'a maƙota ake fara rabawa.
Gidan daga ƙofar ka sai ka gama gida 40 nan, 40 nan, nan 40 nan 40, sannan ka tsallaka wani guri. To sai ka bari in maƙotanka sun kawo zakka sai ka zo karɓi haƙƙinka. Amma yanzu maƙotan waɗansu ne suka kawo, sai ka bari a ba su. Don haka in zakka ta zamana mutum ya hangi akwai wani guri mai nisa akwai mabuƙata, to zai yanki wani abu, zai kwashi wani kaso na zakka ya kai can. Amma ba za a ɗiba a cikin kuɗin zakkar a yi logistic ba, kuɗin abin hawa. Sai dai a zuba a aljihu. Shi mai kuɗin ne zai ɗebi kuɗinsa ya zuba ya biya a je a kai. Ita zakka ba abin da zai mata gibi. Saboda haka in da ta yi sai ta nemi gafara gurin Allah sai a canja, kada ɗanta ya zama mai ƙwauro. Ko ita ta ɗauka aljihunta ta bayar, Allah ba zai fasa ba ta ba. Karimi ne Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Kuma ta gode wa Allah da ɗanta ne yake yin zakka ba shi yake zuwa a karɓi zakka ba. Wanda ya kamata mai hankali ya lura da wannan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wani suna tambaya da Allah, malam, mai azumi zai iya sa maganin ciwon haƙori a kogon haƙorin a kogon nasa? In ya sa kuma ya matsayin azumi ne? Allah ya saka da
To in zai sa maganin ciwon haƙori yana ji ba sai bar azumin ba. Sai bar azumin sai ya warke ya yi. Idan zai jiƙu, maganin da ya sa a kogon haƙorin zai jiƙu har kuma ya haɗiya, to zai karya mar azumi. Amma idan abun dunƙulalle ne kamar carbi ko ba jiƙuwa yake ba ko kamar dutse yake, dan ya sa shi a gurin ba zai taɓa masa azumi ba. Shi yasa za ka ga yanzu da wani abu na ruwa zai kuɓuce ya shiga maƙogwaron mutum, to sai karya ma azumi. Amma in ƙwallon dabino ya faɗa, in ya hak ya fito da shi azumin sa na nan. In carbi ya shiga masa in ya fito da shi yana nan. Amma abin da ba shi ba in ruwa ne in ya riga ya shiga to azumin ya karye. Shi ne sai a lura da wannan.
Allah ya saka da alheri. A malam, ka yi magana akan kai kayan da ba su dace ba ƙasa mai tsarki. To gaskiya malam, mu muna kai goro da magi saboda ba su da shi ne ma suke, to babu laifi?
To ai magin dai, amma dai ban da goro. Goro sun yi doka a kai. Duk wani tsautsayi ya kama ya je da goro suka same shi, dama akwai kotu sun shirya. Ana zuwa za su kai mutum gaban alƙali, alƙali ya ce kana da lauya? Kuma sai ce a'a ni ne ma lauyan naka. Sai $500 ko wata 3 ga mota nan shiga ba biya fita da hawaye a gurin. In mutum yana da $500 a bashi ya wuce, in babu su kai shi kurkuku sai wata 3. So da gudun wannan tsautsayin ya kamata mutum ya haƙura. Akwai wanda shi yana da irin izinin zama a ƙasar ya shiga da wannan. Ina jin sun ɗaure shi ya kai kusan shekara 15. Saboda haka mutum ya kiyaye wannan, saboda su sun ce a gurinsu akwai wa'yansu sinadarai a cikin goro da ba sa buƙatarsa. Saboda haka sai mutum ya kiyaye. Amma magi da yake harka ce ta girki da abinci, wannan mutum ya kai zai iya sayarwa ba komai. Amma kai ya je ya shi ki riga ya tafi ya zama ya bar abin da ya je wannan kurin cinikin ke take ta wulle, kai ya ce zai wannan, amma ba laifi yayi ba in ya sai da magi, amma kar ya tafi da abin da suka hana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka da alheri. Sai tambaya ta ƙarshe ko kuma tana cewa malam, yara in suka yi laifi suka san za a dake su sai su ce dan annabi a yi haƙuri, sallallahu alaihi wasallam, a yi haƙuri. Malam, wani sa'in suna laifi sosai kuma su yi mana magiya, yaya za mu yi da su?
Sai ku yafe musu. Sai kuwa ai tarbiyyarsu kuke yi ai. Kana yin wannan ya ce dan annabi suka ƙi ka doke shi, ya san ƙarya kake. Sai dai ya maka munafunci ya ƙin faɗa dan ba zai iya ba, amma ya san ba da gaske kake ba. Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhuma yana da bayi, kawai sai baya zo ce na haɗa ka da girman manzo Allah sama ka yanta ne, sai ce na yanta ka. Ce yaudarar ka suke, ce wallahi sai dai in zauna ba ni da bawa. Duk wanda ya haɗa ni da shi zan saki zan yanta shi. Abinda za ku yi musu tarbiyya wadda za su zama sun san girman annabi alaihi sun san girman biyayya, sun san jin magana a ce su yi su yi su bari su bari. Wannan shi ake. To in an yi wannan To abin da za su zo su yi laifin ma har su zo su dinga irin wannan magiyar zai yi ƙaranci, ba za a samu ba. Duk yaron da yake haka to sai a nusar da shi, ce yau saboda ma'aiki sallama na ƙyale ka, kai kuma saboda shi kai kuma ka daina. To da haka ake yi. Amma in ka ƙi to sai ka zama ka yi ɓanna sosai. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Sai masu addu'o'i, akwai wacce suke da yarinya suke so a mata addu'a ta samu miji, Allah ya tabbatar da amu. Akwai mai ɗan uwa yana prison, gobe za a yanke hukunci.